Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Akan Ƙanwata, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Ummu Bashir, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Ashraf yake zaune a ƙofar gidan su Dija. Sai tunani yake kawai har ya gaji da zaman ƙauyen, bare kuma yana da aiki, ga family shi can, amma yana rayuwa a wani ƙauye. Ya gode wa Allah da yake raye, kuma shi fa yanzu baya jin ciwon komai, kawai zai ƙara kwana ne saboda yana jin kunyar Yaya Bilal, yana ganin girman shi. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Tun daga nesa ya hango ta, tana tafe tana ɗan tsalle, har ta iso gurin. Sanye take cikin uniform na Islamiyya, za ta shiga gida kenan, sai ta dawo da baya tare da kallon Ashraf ta ce, "Ɗan birni mai sunan 'yan gayu, ina yini?" Hararta ya ce, "Ke, ina wasa da ke ne? Haka ake gaisuwa?" Murguɗa baki ta yi ta ce, "To don ka samu ma na gaishe ka?" Tsaki ya kau da kai gefe. Zama ta ta dinga zuba mai surutu, wanda duk shirme ne da ƙuruciya. Da ta ishe shi sai ya bar gurin, aiko ta ji haushi, don haka ta shige gida. Inna ta gani tana jajjagen kayan miya. Ajiye hijabinta ta yi ta ce, "Inna, yau daɗi zaki mana ne?" Ta ce, "Eh, mai bakin kwaɗayi. Jan miya zan yi da shinkafa, tunda Ashraf baya cin tuwo." Taɓa baki ta ce, "Ke kullum sai kin ɓata mai suna, yaushe kika wani iya jan miyar birni? Ki kawo in yi." Ta karɓi taɓaryar. Inna ta ce, "Ke wuce ba ni wuri, ke ɗin mai kika iya?" Wucewa ɗaki ta yi ta ce, "To sai ki yi mu gani, ‘yar tsohuwa kawai." Tsaki Inna ta yi ta ci gaba da aikinta. Dija na ganin Inna ta gama miyar, ta faki idonta ta je kicin ta buɗe miyar. Ai kuwa miyar ta ji nama, sai ƙamshi ke tashi. Ɗiban gishiri da yaji ta yi da yawa, ta zuba a miyar, tana dariyar mugunta ta ce, "Wa ya ga miyar birni?" Duk suna zaune har da Ashraf za su ci abinci. Spoon ɗaya Ashraf ya zubar da sauri, wani irin azababben zafi ya ji a bakin shi. Bakin shi na yi. Ba shiri ya shanye ruwan jug gaba ɗaya. Bilal da Inna sai tambayar lafiya take. Dija da yake ta san mai ta yi, ai dariya ƙasa ƙasa take yi. Miƙewa Ashraf ya ce ya ƙoshi. Kamar zai yi kuka ya shiga ɗaki. Kai ina, ai ya zama dole gobe ya bar ƙauyen nan. Yaushe zai iya da irin wannan rayuwar tasu? Bilal da Inna abincin suka ci don sanin me ya sami Ashraf. Ai ko a tare suka zubar da na bakinsu. Cikin mamaki da azaba Inna ta ce, "Ya aka yi miyar yayi yaji da gishiri bayan lafiya na yi miyata?" Dija ta ce, "Ai ke za a tambaya." Haushi da takaici duk ya rufe Inna. Ai bata san lokacin da ta rankwashi Dija ba. Wani irin ihu Dija ta yi sai da Ashraf ya fito cikin ɗaki da sauri. Bilal cikin fushi ya miƙe tsaye ya ce, "Haba Inna, me yasa kike takura ma ƙanwata ne? Me yasa kike takura ma ƙanwata ne? Da ki yi mata wani abu, gara kin yi min, don a kan ƙanwata ba zan iya jurewa ba." Dija ihu ta sake ta ce, "Wayyo Allah na, ta fasa min kai, yaya na ka taimake ni, wayyo." Inna ta ce, "Rufe min baki, ai ban fasa ba ma tukunna, yanzu haka ‘yar banza ke ce kika ɓata min miya." Bilal ya ce, "Yi haƙuri ƙanwata, bari in siyo miki paracetamol, don na san dole ki yi ciwon kai." Da sauri ya fita. Ashraf da ke gefe gaba ɗaya ya cika da mamakin wannan irin ƙauna. Ya cika da mamakin wannan wani irin ƙauna ne tsakanin yaya da ƙanwar shi. Lallai akwai wani ƙaunar jini mai ƙarfi a tsakaninsu. Tun da ya zo ya lura yadda suke, gaskiya bai taɓa ganin irin wannan ƙaunar junan ba, sai ya ji sun burge shi. Amma fa yana jin haushin Dija, yana yadda take rashin kunya. Ganin bata bar ihun ba ya ce, "Ke mara kunya, ki yi mana shiru, duk kin cika mana gida da ihunki." Kallon shi ta yi ta turo baki gaba ta ce, "Ba ruwan mutum da ni, ai gidanmu ne." Tsaki ya yi yayin da Inna ta ce, "Ai Ashraf wannan da kake gani ba shiru za ta yi ba, gara mu fita harkar ta, za ta yi ta gama ai." Tashi ta yi ta ce, "Ni dai ki fita harka na, ai kin san dai yaya na yana ji da ni." Ashraf bai san lokacin da ya yi murmushi ba. Bayan kwana 2, Ashraf da Dija kullum cikin faɗa suke, duk da baya mata magana, ita kuwa ta yi ta tsokanar shi da yin.
Da yi masa abubuwa iri-iri. Tun yana jin haushinta har ya saba, don ya san halinta ne. Inna tana sa shi cikin nishaɗi, bare kuma yadda Bilal ke kula da shi, yayin da yake ji da ƙanwar shi, yana burge Ashraf. A yau ne ya yi shirin tafiya, domin ya kira direba zai zo ɗaukan shi. Dija dai ta fito daga gidan su Hansai don gobe ne aurenta. Ganin wata haɗaɗɗiyar mota a gaban gidansu ne ya bata mamaki. Ga yara sun cika gurin suna kallon motar. Cikin gida ta shiga. Nan ta ga Ashraf tsaye yana masu Inna sallama. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ɗan birni, tafiya za ka yi?" Kallon ta ya yi. Nan take ya ji kamar ma kar ya tafi. Don gaskiya sun ɗan shaƙu cikin kwanaki 2 nan da ya yi. Inna ta ce, "Eh, tafiya zai yi, ai zai ba mu kewa." Dija ta ce, "Wayyo, da gaske tafiya za ka yi?" Ɗaga kai ya alamar eh, ya ce, "But zan dinga kawo muku ziyara insha Allahu, kuma ina godiya sosai da taimakona da kulawa da kuka yi da ni." Nan suka yi sallama ya shiga mota. Dija ya hango a gefe kamar za ta yi kuka, shi ma ɗin daurewa kawai yake yi, ya tafi, yana jin ba daɗi. Dija ta kalli Inna ta ce, "Gaskiya za mu yi kewar ɗan birni ko?" Ta ce, "Kewa kam ya zama dole, don Asharaf akwai kirki, ba ruwan shi da magana." Turo baki ta yi ta ce, "Yo ni ce mai maganar kenan." Ta ce, "Oho, ai kin sani." Shiga ɗaki ta yi tana gungunai, wai a dole Inna tana takura mata. A birnin Abuja, a parking lot ya yi parking, nan Ashraf ya fito, da sauri ya ga Hana ta fito cikin murnar ganin shi, take mai barka da zuwa. Cikin murmushi da farin ciki ya tare ta, suka shiga gida. Momi da Mira ne a falo, suna ganin shi suka miƙe. Momi murnar dawowar shi take, yayin da Mira ke tunanin ko me ya same shi, don ta ga cikin kwana biyun ya rame. Bayan sun gaisa ne ya ci abinci, ya yi wanka sannan ya sauko downstairs. Mira ce kaɗai a falon tana danne-danne a system. Ƙarasawa ya ce, "Aunty Mira, it seems like you want to talk to me." Murmushi ta ce, "Oh, har ka gane? Wait, tell me what you are hiding from us." Murmushi ya yi, bai ɓoye mata komai ba ya faɗa mata. Ta tausaya ma ƙanin nata sosai, ta ce kuma kar ya bari Momi ta ji, hankalinta zai tashi. Haka aka yi kuwa, bai faɗa mata komai ba. Kullum cikin tunani yake, yana tunowa da rayuwar da ya yi a ƙauyen su Dija. Gaskiya sosai ya ji wannan kewar su, bare idan ya tuno da kyakkyawar fuskar Dija, sai ya ji wani iri, bare kuma idan ya tuno lokacin da take murguɗa baki. He really likes that. Idan tana dariya, ba ƙaramin kyau take ba. Duk lokacin da ya tuno faɗan da suke da shi, sai ya yi ta murmushi. After 2 weeks, Ashraf ne zaune a falo. Ashraf ne zaune a ofis, ya yi nisa a tunani. Har Salim ya shigo bai sani ba, har sai da ya ɗan buga tebur, sannan Ashraf ya dawo hayyacin shi. Cikin mamaki ya ce, "When do you arrive here?" Tsaki ya ce, "Ai na san baka ji zuwa na ba. Tunanin mai kake ne haka?" Girgiza kai ya yi cike da damuwa. Zama Salim ya ce, "Come on friend, faɗa min what is wrong with you." Kamar ba zai yi magana ba, can ya ce, "I don't even know what to do. Na faɗa maka rayuwar da na yi a ƙauyen nan? I don't know why. Sai tunanin yarinyar nan nake. Komai zan yi sai na tuna ta. Look, ko aiki ba na iya yi. I don't know why." Murmushi ya ce, "Friend, gaskiya ka faɗa cikin love tsundum." Kallon shi ya cike da mamaki ya ce, "Love? Like how?" Tsaki Salim ya ce, "I'm telling you the truth. Wallahi kana son yarinyar nan ne. Just believe me." Kamar zai yi kuka ya ce, "Please stop saying that. Hakan ma ba zai yiwu ba. Ƙaramar yarinya ce fa sa'ar Hana, kuma ma 'yar ƙauye, sam yarinyar ba ta da nutsuwa. Look, she is not my type." Salim ya ce, "Ni dai gaskiya na faɗa ma, kuma ai shi so ba ruwan shi da kyau, kuɗi ko shekaru. Ni ina ga kawai ka ce ka nemi soyayyarta, hakan zai fi." A fusace ya ce, "Ka san me kake cewa? Because you don't know her, that is why you are saying that. Ni ba son ta nake ba." Ya san ko zai kwana yana faɗa mai cewa son ta yake, ba zai yarda da shi ba. Kawai sai ya ƙyale shi, idan ya yi wari zai ji. Ba su sake maganar ba. Nan suka yi wani hiran. After one week, gaskiya yanzu ya yarda da cewa son Dija yake, so kuma ba kaɗan ba. Komai nata na burge shi, muryarta mai sanyi ne, dariyarta yana burge shi, tsokanarta da tsiwarta yana ba shi dariya. Yana samun kanshi cikin nishaɗi duk lokacin da ya tuna ta. Gaskiya ya zama dole ya shirya ya je ƙauyen domin ganin hasken idanun shi, sahibar shi, cause he is really in love with her. Shiryawa ya yi cikin ƙananan kaya, ya yi kyau sosai, sai ƙamshi yake. Fitowa ya cikin shirin tafiya. Mommy da ke zaune, Hana tana mata massage a ƙafa. Da mamaki ta ce, "Ashraf, sai ina haka? Na ga kana sauri."
Ƙarasawa ya kusa da ita ya ce, "I'm going to meet Salim ne, he is waiting for me." Ta ce, "Ok, sai ka dawo." Ya ce, "Yauwa, do you need something?" Ta ce, "No, ba komai." Nan ya nufi parking lot tare da fitowa da wata sheƙiyar mota mai masifar kyau sosai, ya shiga ya ɗauki hanyar ƙauyen. Dija ko tun bayan tafiyar Ashraf take jin wani iri, ko bikin Hansai bata wani cikin farin ciki. Haka dai take jin ba daɗi, wani lokacin bata san me yasa ba. A haka dai aka kwashi tsawon kwanaki, wanda a yau ma ta tsokano wani mai gona. Sun je ita da su Lantana sun samu gwaiba da su lemu, shi ne ya zo ƙofar gidansu wai sai an biya shi. To ga shi yayanta baya nan, Inna da ke ciki sai faman masifa take. Daidai lokacin ne Ashraf ya iso ƙofar gidan. Habawa, ai nan mutane suka dinga kallon motar don ya haɗu over, bare kuma na cikin motar, wato Ashraf. Fitowa ya yi, habawa, Dija na ganin shi ta yi tsalle tare da tafa hannayenta ta ce, "Inna, ga ɗan birni Ashraf." Gaishe da Inna ya yi tare da tambayar ta me ke faruwa, nan ta faɗa mai, nan take kuwa ya bashi kuɗi ya bar gurin, sannan suka shiga cikin gida, sai satar kallon Dija yake yi, yana jin wani irin son ta. Shimfiɗa masa tabarma Inna ta yi ya zauna, yayin da Dija ta zauna a gefen shi. Inna ce ta kawo mai ruwa tana cewa, "Ke kuma tashi ki bamu guri, ko ke na yi ma shimfiɗar?" Turo baki ta yi ta ce, "Ni dai ki ƙyale ni, ina ruwanki da ni." Murmushi Ashraf ya cike da ƙaunarta ya ce, "Inna, ki bar ta, hira za mu yi." Taɓe baki ta yi ta ce, "Ai in dai Dija ce sai ka kore ta." Wani irin kallon ta yayi cikin murya mai daɗi wadda bai san yana da shi ba ya ce, "Wai haka mai Dijat?" Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi. Wani iri ta ji yadda ya yi mata maganar. Ji take kamar ya fi kowa iya kiran sunanta. Kai, sunan ma ya fi fita daban, wato Dijat. Murmushi ya yi ganin ba ta ce komai ba. Nan Inna ta zauna suka ƙara gaisawa da tambayar shi da mutanen gida. Can Dija ta miƙe da sauri ta shiga kicin. Sai ga ta ta fito ɗauke da wani samira. Ajiyewa ta kusa da shi ta ce, "Ɗan birni, kamar na san za ka zo, na yi ɗan malele. Ka ci, akwai daɗi sosai." Lokacin da ta buɗe samira sai da gaban shi ya faɗi, ganin bai taɓa cin abin ba. Gashi ya yi wani iri, darewa ya ɗauki ɗaya ya fara ci. "Oh my God," shi ne abin da ya ce a ran shi, saboda wani irin ɗaci da ya ji, ga gishiri da yaji. Inna dai barin wurin ta yi. Cikin murna ta ce, "Ya yi daɗi ko? Ai na iya sosai." Da ƙyar ya ce, "Gaskiya kin iya, ya yi daɗi." Ƙara tura mai kwanon ta yi ta ce, "Ka ƙara ci, akwai yawa, idan ma bai ishe ka ba akwai wani." Da sauri ya ce, "A'a, a'a, ya ishe ni, wannan ma zan tafi da shi gida ne." Miƙewa tsaye ta yi tare da yin tsallen murna ta ce, "Ye, ai na iya ɗan malele." Shi dai da ƙyar ya ci guda uku, zuciyar shi na tashi. Gaskiya dai kawai ya ci ne don baya son ranta ya ɓaci. Da babu abin da zai sa ya ci wannan jagwalgwalon. Ruwan ya sha sosai sannan ya kalle ta tare da cewa, "Yanzu ki bani labari, samarinki nawa?" Da sauri ta ce, "Kai, yo ai ni ban da samari, ni fa yarinya ce." Kamar zai yi dariya ya daure ya ce, "Wa ya faɗa miki haka? Yanzu ai kin girma, saura aure." Ta ce, "Ni fa ba auren da zan yi. Ko kai ma baƙin ciki kake min don in bar gidan nan?" Murmushi ya ce, "A'a, but idan za ki yi aure, ai sai kin bar nan." Turo baki ta yi ta ce, "Ni kai, ni fa ba zan yi ba. Ehe." Lallai akwai aiki ja a gaban shi. Ya ce, "Shin kin san cewa ke ɗin kyakkyawa ce?" Cikin farin ciki ta ce, "Da gaske kake?" Gaba ɗaya wani irin nishaɗi yake ji. Tabbas ya mutu a kan ƙaunarta. Kallon love ya yi mata ya ce, "Sosai ma, ai ke ɗin tamkar tauraruwa ce mai haskawa a cikin duhu. You are beautiful." Kalaman shi sun sanya ta cikin wani iri. Cikin kunya ta rufe ido. Daidai nan ne Inna ta kawo mai ɗumamen tuwo ta ce, "Asharaf, ka ci tun da zafi-zafin shi, kar ya huce." Wayyo, shi kam ya shiga uku. So suke su sa cikin shi ya ɓaci don bai saba cin irin wannan ba. Fara ci yayi kamar yana tauna magani, kamar yayi kuka yake ji. Dija ko cewa ta yi, "Ke wai Inna, sau nawa zan gaya miki? Ke wai Inna, sau nawa zan gyara miki sunan shi ne, sai ki yi ta wani ɓata mai suna?" Inna ta ce, "'Yar banzan yarinya, wallahi ki kiyaye ni." Ta ce, "Oho dai, gaskiya na faɗa miki, ki gyara mai suna dai." Ashraf da ke cin tuwo kamar ya yi kuka sai suka ba shi dariya. Ya ce Inna ta ƙyale, ya ce Inna ta ƙyale, ya ce, "Inna ta, ki ƙyale ta, duk yanda kika kira ya yi." Cikin haushi Dija ta ce, "Au, haka za ka ce ma?" Da sauri ya ce, "A'a, ba haka nake nufi ba. Kin san tsofaffi ba sa iya kiran sunan daidai." Ya ƙare a hankali kar Inna ta ji. Dariya Dija ta yi ta ce, "Tsohuwar nan ai mai ran ƙarfe ce."
Ta ƙi mutuwa in huta. Inna ta ce, "Kin ci garinku 'yar banza, to ba zan mutum ba." Dariya Dija ta yi, yayin da Ashraf ke ta kallon ta cikin love, tana matuƙar burge shi. Ba kaɗan ba, ya ɗan jima suna hira, sannan yayi Bilal ya dawo gidan. Suka gaisa, sannan Ashraf ya yi musu sallama ya tafi. A hanya sai da ya yi parking ya yi amai, sannan ya samu sukuni. Kwanon da ta bashi yarwa ya a gurin, don har ga Allah ba zai iya kin karɓa ba ne, shi yasa ya zo da kwanon. Lokacin da ya isa gida, wani irin farin ciki yake ji, domin ya ga masoyiyar shi. Dija ko lokacin da ya tafi sai ta ji wani iri, da ma bai tafi ba. Bayan sati ɗaya, Ashraf ya shirya zuwa gurin Dija domin ya sanar da ita irin son da yake mata. Sanye yake cikin kaya irin na Indiya, black riga da white ɗin wando. Ya yi kyau sosai. Lokacin da suka yi waya da Salim, dariya ya dinga yi mai, ya ce ai gara ya je tun yanzu, kar wani ya ƙwace mai ita. Shi dai bai ce komai ba, tsabar haushin dariyan da yake mai. Haka kawai Dija ta samu kanta cikin farin ciki yau. Wanka ta yi ta shirya cikin wani riga da skirt red mai ratsin black wanda yayanta ya sa aka ɗinka mata. Don ko da yaushe cikin yi mata ɗinkin kaya yake. Gaskiya ta yi kyau don tana da shape. Kayan kwalliya ta ɗauko ta zauna ta tsantsara kwalliya. Jan baki har gefen baki, ga eyeshadow da ta lafta har eyeliner an ja shi sosai. Da ta gama sai da ta yi murmushi ta kalli Inna da ta saki baki da hanci tana kallon ta ta ce, "Inna, ya kika ganni ne?" Tsaki ta ta ce, "Ke ko wani irin aljanu ne suka shige ki? Wannan irin kwalliya haka? Shi yasa na ce kina kama da gwaggon biri." Miƙewa tsaye ta yi ta riƙe ƙugu ta ce, "Ke Inna, me yasa ki a rayuwarki kin cika black stomach ne?" Taɓe baki dai ta ce, "Ke kika san black stomach ai." Dariya dai ta ce, Da Allah ki daina mana, da Allah ki daina ɓata, da Allah ki daina ɓata wa Turawa yarensu." Wani yaro ne ya shigo ya ce, "Wai ana kiran Dija," in ji Lado, ɗan gidan mai gari. Tsaki dai ta ce, "Ka ce ba ta nan, uwar mai zai bani." Inna ta ce, "Kin ci gidanku, yaron mai gari ne fa, wuce ki je." Ta nufe ta. Ai ba shiri ta fita waje, tana zuwa ta gan shi ya ci uban gilas, ga wando duk ya sako, wai a dole gayu kenan. Tsaki dai ta ce, "Meye ne?" Ya ce, "Yellow." Washe yellow ɗin haƙorin shi ya ce, "Son ki nake yi, kuma zan aure ki. Kin san ni ɗan mai gari ne, abin da nake so shi za a yi." Ta ce, "Amma dai ka raina ni. Kamata ka ce wai kana so na, ɗan ƙauye ƙazami da kai, yo ni ko mai garin ne ma bai isa ba bare kai. Dalla wuce ka tafi ka bani wuri ko na kira maka yayana." Kwatsam ku sai ga shi nan ya dawo gida. Ƙarasawa gurin yayi yana tambayar lafiya. Ai ko Dija ta faɗa mai. Tsaki ya ce, "Kai Lado, bar nan gurin, kar kuma in sake ganin ka." Lado ya ce, "Yo daga kawai na ce ina son ta." Cakume mai wuya Bilal ya yi, idanun shi jajir ya ce, "Ƙara maimaitawa." Lado ya ji wuya, nan ya fara zaro ido yana cewa, "Don girman Allah ka sake ni, wallahi ba son ta nake ba." Dija ko sai tsalle take yi tana cewa, "Mazge shi yaya na." Sakin shi yayi, ai ko ba shiri ya ruga a guje. Bilal ko jan hannunta yayi suka shiga gida. Da shigar su gida ko minti 10 ba a yi ba, sai ga motar Ashraf ya yi fakin a ƙofar gidan. Sallama ya shigo, nan suka gaisa, inda yake ta satar kallon Dija, don he really missed her, sai dai kwalliyan da ta yi ya ba shi dariya. Haka dai suka gaisa, inda Dija ta ce, "Ɗan birni, gama ɗan malele." Da sauri ya ce, "A'a, yau na ƙoshi sosai a gida." Ta ce, "To za ka zo shi?" Ta ce, "To za ka zo shi ne sai ka ci abinci, ba sai ka bari sai ka zo nan ba." Murmushi kawai yayi yana ma Allah godiya da ya taimake shi. Yau da ya yi amai ba kaɗan ba. Haka suka yi ta hira, inda ya yi musu sallama ya zo zai tafi, nan ya sa yara suka dinga shiga da kayan abinci. Irin su taliya, shinkafa da su wake, sai wani jaka mai kyau wanda cike yake da kayan kwalliya da su sweet, chocolate da biskit. Kallon Dija ya cikin sanyin murya ya ce, "Dija, ina son mu yi magana, da fatan kina saurare na." Ta ce, "Eh, ai ina da kunne." Murmushi ya ce, "Tun ranar da na fara ganin ki, zuciyata ta kamu da son ki. Dija, ina ƙaunar ki, kuma son da nake miki da aure." Kallon shi ta tare da zaro ido ta ce, Kallon shi ta tare da zaro ido ta ce, "Da gaske kake yi?" Gyara tsayuwa ya ce, "Of course, I mean it. Ina son ki Dija, za ki aure ni?" Rufe ido ta yi cike da kunya ta ce, "Eh, ni ma haka." Da gudu ta shige gida cikin farin ciki da jin kunya, wai ɗan birni na son ta. Murmushi ya cike da farin ciki, he can't believe it. Wai Dija ɗin shi ce na son shi ita ma. Shiga mota ya ɗauki hanyar Abuja cike da nishaɗi. Inna tana ganin Dija ta shigo ta ce, "Ke ƴar nan, lafiyanki kuwa?
Tsalle ta ta rungume Inna ta ce, "Kunya nake ji, wai yana so na, kuma za mu yi aure." Zaro ido Inna ta yi ta ce, "Wa kenan Dija?" Ƙara rufe fuska ta yi ta ce, "Shi nake nufi mana." Inna cikin mamaki ta ce, "Shi wane?"
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.